Barkanmu da safiya, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na safe. Ana zargin coronavirus ta ɓulla a jihar Borno. Tsohon ma'aikacin lafiya ya mutu da alamun coronavirus a Gwoza. A jihar Borno an shiga cikin wani hali sakamakon mutuwar wani malamin lafiya a garin Gwoza. An samu cutar COVID-19 a cikin wannan tsohon ma'aikacin lafiya da ya rasu. Daily Trust ta rawaito cewa an zargi cewa wasu alamomin cutar corona suka kashe shi wannan malami da ke aiki a wani kamfanin ƙasar waje da ke aiki a Gwoza. Jaridar ta ce wani likita da ke aiki a asibitin koyarwa da harkar kiwon lafiya na Jami'ar Maiduguri, wato UMTH, ya tabbatar da cewa lallai mamacin ya mutu da cutar coronavirus. Rahotanni sun ce yanzu haka ana feshin gidan marigayin domin taƙaita yaɗuwar cutar. Ana tsoron cewa akwai waɗanda suka kamu da cutar daga jikin marigayin. Majiyar ta shaida cewa wasu malaman lafiya sun yi tarayya da wannan mutum wanda ya kasance abokin aikinsu kafin ya mutu, kuma akwai yiwuwar ya goga musu cutar. Kafin mutuwar marigayin ya yi hulɗa da ma'aikatan asibitin koyarwa na UMTH, haka zalika ya gana da wasu ma'aikatan daban-daban tsakanin Pulka zuwa garin Maiduguri. Wasu malaman asibiti biyu ne suka kawo shi asibitin koyarwa a cikin UMTH da ke garin